Idan Allah ka rabu da ni, ranar ma wai ce ta yin magana ba tare da ni ba. Kana ɗaukan masu mai nake ba. Kar ƙara kawo min wannan magana kwata-kwata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya yi daidai ga ɗaya ko? Ɗaya ga watan wancan watan mai 28 ne ko? Na ɗaya ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdal salatu wassalam a 2026 a unguwar Wunti, zawiyan Baban Muna a garin Bauchi. Insha Allah za mu ci gaba da fassara Alƙur'ani da muke na wannan wata mai alfarma. Kamar kullum Malam Bayaki yanzu zai fara karanta mana wasu daga cikin tambayoyi insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Yace malam, tambaya ta ita ce, meye hukuncin haƙiƙa a musulunci? Gaskiya ce ko ƙarya? Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haƙiƙa gaskiya ce, akwai ta. Ilmin haƙiƙa akwai shi sosai ma ko musulunci ya san da shi, ilimi ne mai zaman kansa wanda da ɓangaren sufaye masoya annabi da su ɓangaren makiya annabi kusan duka a littattafansu ana samu gaba ɗaya an yi ittifaki da wannan, ko ba gaskiya ba? Sai dai a nan yana da kyau mu yi dajiya kamar kullum yadda nake faɗa, in an ce haƙiƙa akwai haƙiƙa na urfi, an gane, akwai haƙiƙa na urfi, akwai kuma haƙiƙa na ilmance. In an ce haƙiƙa na urfi shine haƙiƙan da ake fama da ita yau, kaga wani mutum ya ce baya sallah, baya azumi, baya zakka, zai saba wa Allah, zai sha giya, wannan iskanci ne. To idan wannan haƙiƙan ake nufi, to musulunci bai yarda da shi ba, bai yarda da wannan haƙiƙan ba, saboda ba wani abu da zai zo ya saba wa manzan Allah kuma da sunan musulunci. Manzan Shehu Ibrahim yana faɗa, nusalli kama kana nabiyyu musalliyan da hujju bil baitil haram nudawuf. Muna sallah irin yadda manzan Allah yake sallah. Sannan ranar mun karanta a hadisi anan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, illal ahad alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafara. Bambancin mu da kafirai sallah ne, wanda ya bar sallah fa ya kafirta. Ba wani hukunci sama da wannan. Wannan shine gaskiyan zance, wallahi ba hukunci sama da wannan. Wanda ya bar sallah ya kafirta. Da haka sai dai kawai a yi haƙuri, in wannan haƙiƙan ne na rashin sallah, shan giya, rawa maza da mata, a wannan hoton Shehu Ibrahim, a wannan duk iskanci. Musulunci bai san da wannan ba, dariƙar Shehu Tijjani bata san da wannan ba, faidar Shehu Ibrahim bata san da wannan ba, sun barranta da wannan gaba ɗaya. Amma in haƙiƙa, ilimin haƙiƙa kuma na addini, wannan sai mu tambayi Ibnu Taymiyyah ya ba mu amsa. Idan ka duba littafin sa Al-Furqan bain awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, zaka ga ya kawo yanda yake bayani a shafi na 114 ko 144, wani abu makamancin haka. Yana magana cewa duk wanda ya ce Allah ya turo manzon Allah da ilimin zahiri, bai turo annabi da ilimin baɗini ba, ko Allah ya turo manzon Allah da ilimin shari'a ba tare da ilimin haƙiƙa ba, Ibn Taymiyyah ya ce fa huwa akfaru min al-yahudi wan nasara. Wannan wanda ya ce ba turo annabi da ilimin zahiri da ilimin haƙiƙa da baɗini ba, ya ce wannan ya fi yahudu da nasara kafirci. Haƙiƙa tabbatacce ne akwai shi, ilmul haqiqati, wanda an ce ilmul haqiqati ɗin nan ilmi ne nan da yake musamman an je wajen malaman sufaye za a kwashi garaɓasa a cikinsa sosai. A duba Madarijus Salikina irin nasu Ibn al-Qayyim za a ga bayanai sosai. In an duba ma Ibn Abdul Hadi za a ga cikin littafin sa Al-Uqudud Durriya yadda yake ban Ibn Taymiyyah suna faɗa cewa shaykhul dariqati wal haqiqati, Ibn Taymiyyah shehi ne na dariqa kuma shehin haqiqa ne. To dai a littattafan ku ne insha Allah. To Allah ya datar da mu. Masha Allah.
Na'am, sai tambaya ta biyu ya ce ni ne na tashi da asuba zan yi alola, sai na ga najasa a tufafina da alamun na yi mafarki ko kuma wani abu makamancin haka, sai na ji tsoron wanka saboda sanyi. Shin zan iya yin taimama? Don wallahi wani lokacin nakan jera kwana 3 ko 4 hakan yana faruwa da ni. Allah ya ƙara zaki lafiya.
To idan mutum ya ga wani ya ce ka ga abu a jikinka kamar a tufafi ko kamar maniyi ko najasa, to ai ko din da ka kawo kaga zai bambanta hukunci.
In maniyi ne kayi mafarki, ai ka san kayi mafarki daga ka tashi misali, tunda kaga misali mutum ne ya tashi sai ya ga maniyi a jikin rigansa ta nan haka kan kafaɗansa. To kaga wannan in ya duba wandansa ya ga lafiya kalau, ya sa ba shi ya fitar ba, tunda maniyi baya fita daga baki. Haka ne? Amma in ka duba wandanka kaga kanzansa a jike cakaf, to kuma ka san ta yanda ya fito. In kuma wata najasa ce ta daban, to wannan najasar wace irin najasa, kaman kashi ko fitsari, su kuma kaga ba wanka ake musu ba, wanke su kawai zaka yi, ka wanke gurin da ka tabbatar najasan ya taba, shikenan kai sallanka. Amma in har ka tabbatar kuma misali mafarki kai, to sai ya zama da tunda mafarki ne baka tanada wa kanka, tunda baka kwanta da niyan zaka yi mafarki ba, ballantana ka tanada wa kanka abin da aka dumama ruwan zafi, kuma kai ba za ka iya taɓa ruwan sanyi ba saboda larurar rashin lafiya ko wani cuta ko wani abu, to ba laifi, shikenan sai ka yi taimama kai sallah insha Allah.
Sai wani ce assalamu alaikum, tambaya na ya halarta mai suna Zirƙal Naini a kira shi da Askandar, menene matsayin hakan?
To ai irin wannan tambayoyi ma yanzu me kenan? Mai suna Zulkarnain a kira shi da Askandar. Ka kira komai da ka kira kanka da komai, suna a musulunci bai da boda. An dai fi so, ana so mutum ya dinga sawa suna kansa suna, duk da Zulkarnain annabin Allah ne, amma ana son ka dinga sawa kanka suna, tunda Zulkarnainin yayi, me yasa sai ka kira kanka da Askandar din? In Askandar din kake so ka cire Zulkarnainin ka sa. Ana son ka sawa kanka suna na manyan mutane na bayin Allah, musamman sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka ga sunan musamman sunaye na Ahlul Bait, duk waɗannan suna nan ana son ka sawa kanka. Amma in ka sawa kanka wani suna da ba wannan ba ma, misali kamar yadda waɗanda ba musulmai ba za ka ga a yankin wanda muke zaune da su, irin mutanen kamar Sayawa ko mutanen za ka ji sun ce sunan mutum a ce masa Taimako, sunan wani Godiya, an gane ire-iren waɗannan sunayen. To wannan duk ba laifi in ka sa. A Ayuba ai suna annabi ne, Ayyuba ai suna annabi ne. To duka dai ba laifi idan mutum ya sa wannan insha Allah. In kana son ka cire, in ya so ka yi wa kanka laƙabi da Askandar ɗin, ba laifi ba ne.
Na'am. Wannan ya ce salamu, gaisuwa zuwa ga Maulana, Allah ya ƙara lafiya da imani da ƙaunar shugaba sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce Maulana, ina neman ƙarin haske akan salatu tasbihi, mutum zai iya yin tasbihi a ruku'u da sujjada kamar yadda aka yi a cikin sallar farilla?
Bayani kuma bit tafsili. Ai bar wannan tambayan bayani, mu je tambaya na gaba. Idan yana son ya ji bayani ya koma karatun mu na shekaran jiya, ina tsammani.
Na'am.
Shekaran jiya. Yawa zaka ji insha Allah an amsa yi bayanin salatu tasbih.
Sannan kuma idan mutum ya ɗago daga sujjada ta biyu, okay, a cikin duka dai wannan tambaya mu sake wata.
Wannan duka ne.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya je can zai ji.
Yace ina mazakin faira a fatan alkhairi. Yace ina da tambaya, idan mutum ya yi ƙarin raka'a ɗaya a sallar asuba, idan ya zo ƙara raka'a ɗaya sai ya manta bai karanta alƙunuti ba, sallarsa ta karɓu?
Mutum bai karanta, kawai hikiman da ina bai karanta alƙunuti ba ne, shine jawabinsa.
Shine,
Misali ya raka'a ɗaya ya ƙara raka'a ɗaya, ta da ma sallah sai ba raka'a biyu. Yawwa, to da haka in baka karanta alƙunuti ba sallar ka tayi, ba komai, sallar ka tayi insha Allah. Na'am.
Yace malam, tambaya ta shine mutum ne yana hira da budurwarsa ta message, sai kamar zai ji daɗi ne sai ya bari, sai ya bar jin daɗin, hakan zai ɓata azuminsa? Ya ce amma jin daɗin bai fidda maziyi ko wani abu ba dai hakan nan ƙarashin maganarsa.
Sai to waye kai ka hira da budurwan har ka ji daɗi? Kun san akwai abubuwan da fa a saurara a ji, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara da Allah, a saurara aka ce. Mala an ce ku saurara kuna surutu. A saurara. Akwai abubuwan da shedan yana ɗan yin wasa da shi fa wa mutane da yawa wanda ba su gane ba. Idan mutum ya karanta nan littafin Akhdari, wanda yana daga cikin farko-farkon littattafan da ake sawa al-mubtadi'un, zaka ga yayi maganan wattalazzuzu bi kalamiha, jin daɗin zancenta. Misali kawai ka dinga kiran budurwa haka ku yi ta awa ɗaya, misali ma ba wai ka san ba aurenta za ku yi ba, ku yi ta yi, ku yi ta yi, ku yi ta yi, ku yi ta yi. To amma yanzu matsalan shi ne, ko ka ce samari a bar wannan, ba za a bari ba, za a bari ba. Wannan shine gaskiyan zance, ba za a bari ba. To abinda muke roƙo a yi minimizing, musamman a lokacin azumi, kuma ya zama na hiran ai hira kala kala ne. Akwai hiran da zaka zo ku yi, misali kuna hiran dangi da kaza, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, inda za ka ji wani abu.
Amma har ka ji wani abu har ka ya motsa maka sha'awa, to me kuke faɗa? Ba gaskiya ba ne? Me kuke faɗa? Dole za mu bincika baya in kai ne mato. Allah kuwa. Yawwa, tambayar sa ce ji Halifa ya ce tambayar ka ce. To ka gani, dole za a tambaya me kake faɗa yanzu. Da haka idan abubuwan da kuke faɗa wanda haramun ne, kaga dole zai motsa, musamman a lokacin azumi. Sai a kiyaye, sai a kiyaye. Kar ka je garin jin daɗin yan mintuna kuma ka jawo kanka 60. Kaga irin waɗannan abubuwan ba sai an kula. Da haka Allah ya kiyaye. Da haka dai da yadda za a yi, ko za a yi hiran da Allah a yi hiran da yake na mutunci da sauransu. Kar ya zamana ana abin nan, ita ma ka karya mata azumi, ka karya naka. Ka dawo da laifinka da nata kenan. Allah ya sauke. Na'am.
Tambaya na ƙarshe ya ce, assalamu, Allah ya ƙara wa Sheikh lafiya da nisan kwana. Ya ce da Allah Sheikh, menene hukuncin wanda ya yi sallama a gaban wanda ya yi sallah kai a gaban liman, kamar ranar Juma'a masu yin sallah a gaban masallaci?
Eh, kamar sallah a gaban masallaci ba. To a mazhaban Malikiya wannan ja'izi ne, amma ma alkaraha an yi. An gane? Ja'izi ne a mazhaban Malikiya ma alkaraha, shi ma karahatu tanzihi kenan. A misali mutum ka je yanzu mun tada sallah a nan ba guri, sai ka tsaya a gaban liman haka, ka samu wani waje ko cikin zauren nan sai ka yi sallah, ba laifi, sallan ka yayi. In kuma da guri, an fi son ka zo ka samu guri ka zauna ka yi sallan ka a bayan liman. Wannan shine ya dawo musamman za ku ga wasu mazhabobi kamar Hanafiya da wasu riwayoyi na Hanbaliya da Shafi'iyya, wasu fatawoyin nasu za ku ga sun saba, sun ce idan mutum ya yi sallah a gaban liman bai da sallah, sai in abin ya zamanto dole dole. Shine za ku ga yanzu idan mutum ya je Saudiya, idan ka je Saudiya, malam mai surutu da Allah ku nina, idan ka je Saudiya, in ka shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi sallah, da wahala ka ga askarawan nan sun bari, da yake su suna bin fatawan mazhaban Hanbaliya ne, da wahala ka ga askarawan nan sun bari kana sallah a gaba yanda liman yake. Misali ta ci ga wajen masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai kai sallah ta baya, amma gaban yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, domin liman yana muhazatin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaman ga liman anan, to za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan. To da ka ba su yadda ka yi sallah a gaba haka, sai dai su dawo. Amma akwai lokacin da aka ga kamar lokacin aikin hajji, kamar yanzu Ramadan goman ƙarshe da za a cika, za a shiga, za ka ga masallacin Madina ta ɗinke, ta ɗinke. To yadda Madina ta ɗinke ɗin nan zai yi wahala a ce maka duk mutane sun yi sallah ba da haka wasu za su yi sallah a gaban liman da kaga wannan jaiz ma al-karaha ke, karahatu tanzihin ya halatta za ka yi, amma tare da ana ganin karhancin haka. So idan dai da hali mutum kar ya yi sallan a gaban liman, sai in ya lura cewa babu waje gaba ɗaya, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma masallacin Makka kan kun ga bai da wannan ishin, saboda ita Ka'aba ai dama in ka zo kawai, musamman kana cikin ta, wani iko Allah, in za a yi sallah za ku ga haka ake mata kuri. In ga liman a nan, to za ka iya yin sallah ma kana bin liman, kai kana ta can, wannan yana ta can, don mu kewaye ta haka, burin dai a kalle ta. Ita ta sha bamban da masallacin manzo Allah wanda shi alƙiblansa guda ɗaya ne. To Allah ya dacar da mu, Allah ya sa mu dace. A nan nake so zan dan isar da wani sako. Yawanci masu turo tambayoyi, za ga mutum ya turo tambaya, sai ka turo tambaya ka ce tambaya ta ta ɗaya, tambaya ta ta biyu, tambaya ta ta uku, sai a ita amsa tambayan ka. Mutane ɗaruruwa ne suke turo tambayan nan. A haka kullun selection ake yi. In za ka turo tambaya, da Allah a turo tambaya ƙwaya ɗaya, sannan in za a turo, a turo tambaya mai ma'ana, kar kuma ya zamana ana maimaita. Akwai tambayoyi yanzu kamar salatu tasbihin nan, mun tsaya mun yi bayani daki daki, amma wani ya ƙara maimaitawa. Wani ma da ya turo tambayar ɗazu na gani yana maganar malam da Allah a yi mun bayanin me ya ɗariƙa dalla dalla. Ya ga shi ma ana wani tafsirin Ramadana ne guda, tafsirin Ramadana ne guda. So don haka ina da wani saƙo da nake so zan isar a nan zuwa ga wani malami wanda yake, ko in ce to a bashi a haka tunda mutanensa suna kallon sa a malami ne, labas a bashi a haka a malami. Yayi ɗaya daga cikin, ina tsammanin sakatare ne na ƙungiyar Izala na ƙasa, yayi magana da yayi maganar sa, ni ban ga sun sa hoto na ba, bani da iskali. To amma duk da ko da yake ko da ba sa hoto ba, wanda da kai ake magana ka sani, yayi magana akan salatul fati. Da ya taso sai yake magana cewa a salatai da yake kun san wai shi ya ɗauka yana da wayo, kun san mun musu karatu.
Karatun da muka yi musu sai muka nuna musu su suna nuna ba wani salati sai salatul Ibrahimiyya. Da muka bi su muka rarike su muka nuna musu sahabbai ma suna yin wasu salatai da ba salatul Ibrahimiyya ba, tunda sun ji karan da aka yi, musamman dawowa ta daga Ghana, sun ji me aka yi, sun ji tattaunawan da aka yi, sun ga irin gwagwarmayan da muka yi, musamman karatu karatun ƙarshe wasu malaman su biyu da Daurawa da Jafar da suka ɗauko maganganun su suka sa na bi abin daki daki, kuma na yi musu karatu yar gwari-gwari na rubuta musu a allo. To wannan abin ya sa yanzu sun sauko, sun yadda akwai wani salati da ba salatul Ibrahimiyya ba, amma sai dai a cikin salatan ita kuma salatul fati su suka cire, ba su yadda da ita ba, sun ce wai salatul fati ne. To alhamdulillah Malam Abubakar Gumi ya isar da mu, ya isar da mu tunda ya ce fati ba ta da salati, duk salati na annabi ne. In kai mana rashin kunya ba mu kaiwa ba, Gumi kaiwa. In ka taba mu ba mu ka taba ba, Gumi ka taba. A fahimci wannan da kyau. So yana magana cewa ai salati Ibrahimiyya wanci an ce tafi salatul, an ce salatul fati kai, salatul fati tafi alqur'ani so 6000. Wannan magana gashi ina faɗa. Shi da yake shi na riga na san shi, shi yana da kamfani already, su suna da kamfani, ba su buƙatar kuɗi, suna da kamfanin roƙo roƙe-roƙe a Maula Company Limited ko roƙe-roƙe a Maula Limited Liability Group. Shi wannan kuma shine sakataren su. To bani da wani matsala, kai kila baka buƙatar kuɗi, amma almajiran su kuji, zan baka naira miliyan 5, ina rantsuwa da Allah. In transfer kake so zan baka, in cash kake so zan baka, da sharaɗi abin da nake nema kawai ka yi min providing. Ka ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani, a buɗe cikin Jawahirul Ma'ani a ce gashi Shehu Tijjani ya ce, a ji kalmar lafazin, salatul fatihi afdalu min alqur'ani, salatul fatihi tafi alqur'ani bi sigati tafdil. Ko ka kawo yadda Shehu Tijjani ya ce salatul fatihi tafdulul qur'ana, salatul fatihi ta fifici alqur'ani har sittata alafi marra, so 6000. Idan ka kawo wannan a Jawahirul Ma'ani, kana da garabasa biyu, miliyan 5 ɗinka dai in Allah yadda zaka samu. Ba mai kuɗi ba ne ni, ko bashi zan ci in baka, wallahi ko bashi kai, wallahi ko abin hawa na zan siyar, ko ma me nake da shi nawa zan tattara in siyar in baka in ka kawo yadda Shehu Tijjani da wannan sigar salatul fatihi afdalu min alqur'ani ko salatul fatihi tafdulul qur'ana sittata alafi marra. In dai ka kawo wannan, ina faɗa wallahi zan bayar. Wannan da kyan zuciya nake faɗa wallahi. Abu na biyu, bayan na bayar zan fito alanan ala ru'usul ashhadi a duniya, zan ce Shehu Tijjani ya ce salatul fati ta fi qur'ani. A wannan gaban ban yadda da abin da ya faɗa ba, na ajiye masa. Zan faɗa wallahi. Ka kawo, ka kawo, amma an ji jimlan ai salatul fati tabdulul qur'ana sittata alafi marra ko salatul fati afdalu min alqur'ani sittatu alafi marra. Ka kawo gurin wannan, ka karɓi miliyan 5 rabas. Ni kuma abu na biyu, ka ce min in kawo maka gurin da Shehu Tijjani ya ce ƙur'ani ya fi salatul fati, ƙur'ani karanta shi ya fi karanta salatul fati a cikin Jawahirul Ma'ani. Ba sai ka ban ko sisi ba, ni kuma ka ce in kawo. Ba ko sisi, ni kuma ka ce in kawo. Baka da ko sisi, baka da ko sisi. Kai shugaban yan maula na ƙasa, kila kai kana kallon wannan ba wani kuɗi ba ne, gaskiya ne, tumbinka yana nuna yawan abin da ake haɗiya, sai sa EFCC suka samu gayyatan ku. Wannan ba laifi ba ne, ba wani abu insha Allah. Tumbinka a gaskiya ne ai, a tunda mutumin da za a ɗauki miliyan 500 a bashi har ya je gidan Freedom Radio ya zauna yana magana yana bayani, aka ce EFCC da ta ritsa shi, yace aka ce ina miliyan 500, yace sun yi wa guragu da hannaye da kafafu, sai kaga gurgu ya tashi ya ruga a guje. Muna da kaset ɗin a sosai, wannan maruf sanannen abu ne. Ga wani wanda aka kama shi ma a cikin su ya ce shi har wanda ya yi belin su a EFCC ma sun sani. To kaga kai saboda haɗiyan kari EFCC tana iya gayyatan ka, ni kuma ba abin da zai haɗa da EFCC dan ba su gayyatan almajiri iri na, in Allah yadda ba su gayyatan almajiri iri na. Amma in dai an kawo wannan, su zo su karɓi wannan kuɗin. Kuma abin takaici shine wallahi ƙasar nan da yake ƙasa ce wacce ba ta da kan gado wani lokaci, amma wai kaman wannan mai wannan magana, shugaban 'yan maula, sakataren 'yan karɓe-karɓe, maji daɗin uban daban maƙiya annabi.
Wai ya zamana shi ne yake magana wai akan ilimi da malinta, kaman waɗannan a ce musu malamai a Najeriya, kai ka san mun halaka. Shugabansu na ƙasa suna ce mai president. Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi sun haɗa aji sai ki ce masa farandas. Kuna haɗuwa ka ce mai farandas, za ga ya kalle ka. Shehu Ɗahiru Bauchi ne ya ce a kira mun farandas. Har wata rana Shehu Ɗahiru ya kira shi ya ce yanzu kai zan tambaye ka farandas, kana ganin dan Allah yanzu a ce kai ne shugaban musulunci, shugaban musulmai a Najeriya, musulunci gaba ya ci ko baya? Ya yi shiru, ya ce a ka faɗi tsakaninka da Allah, a ce yanzu kai ne shugaba. To alhamdulillah, mu kullum muna itirafi mu almajirai ne, kullum har yau har gobe muna koya, muna koya, muna koya. Amma wallahi ta haddusan bi ni'matillahi, kai Sardaunan maula ka san ni ba sa an ka ba ne a wajen sa. Wannan ba ina faɗa dan alfahari ba, wallahi ba ina faɗa dan alfahari ba, ina faɗa ne ta ba kai ba, shugaban kan wanda kullum kun zauna kuna shugaba. In zan bar karatu daga nan har shekara 10 ba za ku iya karanta abin da na karanta ba, ba za ku san abin da zan sani ba. In rufe karatu in bari daga nan har shekara 10, wallahi wallahi tallahi. Wannan ta dusan bi ni'matin lahi. A ka ci sa'an azumi, ni ba na son yawan irin wannan hatsaniyar ta dinga ɗauka a azumi, amma ka san ni baka taɓa ni ba ma yaya nake, ballantana ka taɓo ni. Ci gaba da maulanka, ci gaba da faɗanka kai da masussuka, ku je can ku yi ta yi, ka ƙarata ya mangare ka, ka mangare shi, ku yi ta yi. Amma in ka ga za ka ci gaba da haro da taɓo ni, to wannan abin ka yi a baya, misali ka taɓa wasu malamanmu su maulan mu Shaɗaro su man Bauchi ka sha. Na rantse ma da zatin Allah, na rantse ma da zatin Allah, zan iya yin shekara kullum sai na yi magana a kanka, kuma zan ɗauko karatunka, ba magana ba, zan bayyana jahilcinka, zan bi karatunka bi dukka, saboda dai kai kaga in dai allan rantsuwanku ana kallonsa Jafar ne, na iya take wa Jafar gudu a ma'aunin ilimi, kuma in ya ce akwai in ce babu, ya ce babu in ce akwai. To kaga sai ka sassautawa kanka. In zai iya yiwuwa irin malaman ku su Daurawa muna ɗauko su mu sa su a allo, aga suke gani mutum mu matsalan mu da Salatul Fati, an ce mala'ika ne ya kawo ta. Muka ce mala'ika yana kawo wayi, muka ɗauko muka rubuta a allo, mun yayi ko wayin ta aka yi, muka ce ana yin wayi wa ba annabi ba ras, muka ɗauko muka rubuta a allo ko. To kai da kana nan baki ma baka iya ja ba, yana jan ka kana jan shi, shine zaka shigo dagan faɗa. Ci gaba da maulanka, ba ma kula ka, amma in ka ga zaka yi bismillah. Mas'alan mu da kai Allah ya ara mana numfashi bayan azumi ne, bayan azumi ne. Wallahi tallahi sai ka gwammaci masussuka a kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi sai ka gwammaci masussuka. Wannan wonin nake maka mai ƙarfi. Mutum ne in bai shiga harkar mu ta ɗariƙa ba, ba ruwan mu. Abubuwan da kai a da a baya muna ɗaukan yanzu hankali ya fara kama ka, tunda misali ka ɗan fara haɗiyan ɗan abubuwa da tumbinka ya samu auki da su, ci gaba da cin abubuwan ka, mu ba damuwan mu ba ne, ka bar mu mu yi ta istighfaru. Ma man kana ka tsallako wajen layi, bismillah, ina jiran ka. Ka yi wannan albarkacin Ramadana ka samu bonus, ba damuwa magana a kaina, amma ka ƙara, ka ƙara dan girman Allah, ka ƙara. Matsalan mu da kai bayan azumi ne, ina rantsiya da Allah zaka sha mamaki. Kuma ni ba kai zan yi wa ba, bugun kaɗanya zan yi wa tafiyar gaba ɗaya tun daga shugaban in na fara kaɗe ku. A ilmance nake faɗa wallahi, a ilmance wallahi, in dinga kaɗo sai ka rasa me yake maka daɗi, kuma ka fasa ka ci gaba. Wannan shine dai gargaɗi da kashedi. Allah ya sa ya ji kuma Allah ya sa ya daina. Alhamdulillah. A ci gaba da kula da kamfanin roƙe-roƙe a Maula Limited Liability Company. Ci gaba da wannan. Allah ya dacar da mu. A barka annabi. Sannan kuwa yau za ku ga tafsirin namu ya ɗan ja, ya haƙuri. A sanarwar da zan yi kuma watakila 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 gobe za mu iya rufe wannan tafsirin insha Allah, watakila, saboda da yiwuwan bizin Allah tafiya umara za ta iya kama ni insha Allah. To idan Allah ya kaddara tafiya har in Allah ya tabbatar, to insha Allah gobe za mu iya rufe tafsirin nan insha Allah. In kuma lokaci ya dan jinkirta, to shikenan za mu yi magana da su Malam Idris da sauransu kwamiti, kuma a gani a khairu za mu ci gaba, musamman halin da ake ciki yanzu. Kun ga ana ta yaƙe-yaƙe, musamman tsakanin yaƙin nan da ake Iran, je Iran ɗin har ƙasar Saudiya ta kai hari, ta kai wa ƙasashen Laraba da sauransu. To amma dai mun ji wasu suna tashi suna tafiya. So idan ya zama na tafiyar ta tabbata ba a samu rutse ko a kai ba, Shikenan fa nima gobe za mu rufe insha Allah. In kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yayi akwai wani dalili, to kuma za mu ci gaba, za mu ga yadda Allah zai yi. Muna roƙo Allah ya zaba mana mafi alkhairi, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbi, amin amin. Jazakumullahu khairan. Alladhina qalu inna Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى ياتينا بقربان تاكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. الذين قالوا إن الله أهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Dalilin saukan wannan aya, akwai wasu Yahudawa, daga cikinsu akwai Ka'ab ibn al-Ashraf, da akwai Malik bin Saif, akwai Wahab bin Yahuza, akwai Finhas bin Azura da waɗansu mutanensu suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa manzon Allah, atazamu anna Allah arsalaka ilaina? Yanzu Muhammadu kana raye ce wanda gaske wai Allah ya aiko ka gurin mu ne? Wa innahu anzala alaina kitaban, kuma Allah har ya saukar mana da wani littafi, ahida ilaina fihi alla nu'mina li rasulin yaz'amu annahu min indillahi hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Cewan Allah ya ɗauki alkawari a duk wani littafi, idan annabi zai zo mana ba za mu yadda da wannan annabin ba sai wannan annabin ya zo mana da wani qurbani, wanda in ya zo da wannan qurbanin sai ya zama na wuta ta zo ta cinye shi. Suka ce fa in ji'tana saddaqnaka, in ka zo mana da wannan qurbanin to za mu gaskata ka. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayan. Abinda ake nufi da qurbani, a zamanin annabawan da suka gabata na Banu Isra'ila, annabi kamar yadda suka al-Imam al-Qurtubi ya kawo, sai ya zo sai ya sa ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya kawo dabba kamar wata akuya yar karama, sai ya yanka, sai ya yi ta mazaunin qurbani, sai ya yi addu'a. In yayi addu'a sai a sako da wata farar wuta, sai wata farar wuta sai ta sako daga sama, babu hayaki a cikin ta, babu komai, sai ta cinye wannan dabban da annabi ya yanka a mazaunin qurbani. Kamar yanzu ba muna yin lahiya ba, muna yin lahiya a mazaunin ibada ne saboda Allah. Wannan kaga qurbani ne muke yi na taqarrabu ila Allah biya. Muna yin lahiyan nan mu zubar da wannan jinin dabban saboda mu kusanci Allah yanda Allah ya umarce mu. To sai suka ce duk wani annabi da zai zo gurin su, su ma sai yayi wannan qurbanin. Idan ya kawo musu wani qurbani tukunna, sannan sai su yadda su karɓe shi a mazaunin annabi. Sai Allah ya ce alladhina qalu, kaga waɗanda suka ce inna Allah ahida ilaina, Allah ya mana alƙawari Allah nu'mina li rasulin, ba za mu yi imani da wani annabi ba hatta ya ce yana bi qurbani, face sai wannan annabin ya zo mana da wani qurbani da zai gabatar, ta'kuluhun nar, in ya kawo wannan qurbanin wuta ta zo ta cinye wannan abin. Kul, annabi ka ce musu, qad ja'akum rusulun min qabli, ai kafin zuwa na an samu annabawan da suka zo muku gabanin ni, sun zo muku bil bayyinati, da mai hujjoji mabayyana, mu'ujizozi mabayyana. Daga ciki akwai annabi Isa. Annabi Isa ya zo musu da mu'jiza mafi girma, amma ne a har yanzu a itikadin su su kashe annabi Isa suka yi. Qur'ani ya ce mana ba su kashe shi ba, amma kuma su a itikadin su kashe suka yi. Tare da annabi Isa kun ga ya ce musu ubri'ul ama akmaha, ina warkar da al-akmaha, makahon da ya zo babu ido kwata-kwata, ba a haife shi da ido ba, annabi Isa sai ya warkar da shi ya zamanto mai ido. Wal abrasa, ina warkar da kuturu wanda cutan kuturta ta kama shi, annabi Isa sai mai addu'a ya warke. Kai ƙarshe wa uhyil maute bi iznillah, ina raya matacce. Akwai mu'jizar da tafi wannan? Kaga mutum ya mutu a daga maka shi, wani ya mutu ranan annabi Isa ya daga shi, suka ce ai yau yau ya mutu, suma dogon suma yayi. Ga wani ya mutu kwanansa 4, aka je aka ce annabi Isa ya daga shi, suka ce wannan ai bai daɗe ba ne, ga kabarin samu yana nan shekara 4000, daga shi. Yana zuwa ya ce shi mata shi, amma tare da haka suka isi imani da annabi Isa, suna neman su kashe shi.
Har ya kai mu'jizar da Annabi Isa ya ƙara ba su, yake cewa wa unabbiukum bima ta'kuluna, zan iya ba ku labarin abin da kuke ci. Yanzu abin da ka ci, Annabi Isa in ya kalle ka zai ce yau da safe kayi suhur da kaza da kaza. Yana kallon a idansa akwai wani microscope rabbani da yake iya hangen cikinka ya gaya maka me ka ci. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kai in yayi haka zai iya hango gidanka, za a yi mai zoomin, ga store ɗinka, ga shinkafa, ga wake, ga taliya, ga kaza, zai iya gaya maka Annabi Isa. Duk wannan mu'jizan amma suka karyata Annabi Isa. Annabawa nawa suka zo wa Banu Isra'ila da mu'jiza suka karyata? To shine Annabi Allah yake cewa Annabi ka ce musu qad ja'akum rusulun min qabli, annabawa da yawa sun zo muku kafin ni, bil bayyinati, da mu'jizozi da hujjoji mabayyana da suka zo muku da shi ɗin nan. Wa billazi qultum, hatta abin da kuka ce in baku na cewa in kawo wani qurbani wuta ta cinye shi, shi ma an samu annabawan da suka zo muku da shi. To falima qataltumuhum, dan me kuka kashe su in kuntum sadiqina, inda gaske ku masu gaskiya ne, me yasa kuka kashe annabawan? To kaga irin wannan yana nuna ƙaryan Banu Isra'ila. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allahu akbar. Fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Fa in kazzabuka, Allah yana tasliya kenan, ana rarrashin manzo Allah. Ya Rasulullahi, kar ka damu. Fa in kazzabuka, dan sun ƙaryata ka, ai faqad kuzziba rusulun min qablika, kafin kai an ƙaryata annabawa da yawan gaske. Wannan hali ne na ɗabi'a na kira, sai yasa hanyar da'awa da kuke ganin ta, idan mutum ka san baka iya juran zagi, baka iya juran cin mutunci, ka ɗauka mutuncin ka madara ne ba za a tuntsarar da shi ba, to kar ka shigo hanyar da'awa, kar ka shigo hanyar dawa, kar ka shigo hanyar dawa. Hanyar dawa tana da zafi, za a zage ka, za a zagi iyayenka, za a zagi abin da kai imani da shi. Za ka ga wani ma wanda a ƙasƙanci na rayuwa da shi da kai ba ɗaya ba ne, makaskanci ne can a rayuwa ba komai ba, haka a addini ƙasƙantacce ne ba kowa ba, amma za ka ga kuma ya zage ka, ya yi kuma ya kwana lafiya ba, saboda mai annabawa ma haka aka yi musu. Manzo Allah cikin Alqur'ani akwai da suna kiransa sahirun, haka suke kira annabi sahirun fa, matsafi, kazibun ko kazzab, maƙaryaci, majnunun, haka suke kiransa, mai hauka, a'udhu billahi yarhamukumullah. To haka hanyar da'awan take. Yau kenan zaka ga mutum kana yin magana ga yaro ƙarami, ƙarya kake, mahaukaci, jahili, sunan san ka bashi ba zai iya rubuta da Arabi ba, da Hausan ajami, amma yana ta zagi saboda abin da aka dura masa a zuciya kenan. To haka hanyar annabawa suke. Annabawa sun sha wahala, an ƙaryata su. Fa in kazzabuka, in sun ƙaryata ka ya Rasulullahi, faqad kuzziba rusulun min qabli, an ƙaryata annabawa da yawa kafin zuwanka, wanda annabawan nan ja'u bil bayyinati, sun zo wa Banu Isra'ila bil bayyinati, da mu'jizozi mabayyana, wa zuburi, daga cikin hujjojin da suka kawo musu akwai az-zuburi, hujjojin da a rubuce, kamar yadda muke wa Izala a ma'aunin ilimi, a rubuce, ka rubuta wa mutum ga juz'i ga shafi, ka ɗaga littafin ka haska mai, ka ce masa gashi, kuma yayi zagi. Wazzuburi kenan, an kawo musu hujjoji a rubuce. Wal kitabil munir, an zo musu kuma da alkitabu, littafi wanda yake almunir, bai haskaka hanya ga wanda ya bi shi, amma din sun kauce. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan abubuwa, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗa, Allah yana gaya masa cewa ka yi haƙuri, walaƙad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulu. Ya Rasulullahi, haƙiƙa mun sani zuciyarka takan shiga cikin kunci game da abin da suke gaya maka, suna gaya maka kaza, suna gaya maka kaza. Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika, kai ta tasbihi kana godewa Allah, wa kun minas sajidin, ka zamanto daga cikin masu sujada, wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bautawa Allah har sai ran da mutuwa ya zo maka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji yana cewa manzo Allah wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an samu annabawa kafin ka da aka yi musu izgili, aka yi musu izgili iri iri. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bi yastazuna, amma kaga ƙarshen waɗanda suke yin istihza'in a irin ramin da suka afta, Allah bai ba su haka ba. To Allah ya sa mu dace. Kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زهزه عن وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am. Allahu akbar. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullu nafsin, duk wata rai da ka ganta, za'iqatul maut, sai ta ɗanɗani mutuwa. Kowace rai za ta mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk wanda yake kan doron ƙasa zai ƙare, kowa zai mutu. Wanda zai dawwama madawwami shi kadai shine mai rayayyen da rayuwarsa bata da farko, Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake wanda kuma rayuwarsa bata da ƙarshe. Amma duk wanda ba Allah ba, in yana da rai, za'iqatul maut, wata rana dai shine da ka ga mutum ana faɗa, mawaki yana cewa idza ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Idan ka rayu shekara 1000, bayan ka yi shekara 1000 ka ƙara rayuwa shekara 2000, fala budda min yawmin, wata rana dai, tasiru ila alqabri, dole sai ka tafi kabari. Hanyar ɗaya ce. Kullu ibn ada kullu ibn unsa wa in dalat salamatuhu yawman ala alatil hadba'i mahmul. Kowane mutum duk tsawon rayuwarsa wata rana ala alatil hadba'i zaka ga an ɗauko shi a makara an kai shi kabari. Yau da kai za a yi dakon wane, gobe kuma da wani wane za a yi dakon ka. Haka sunnar rayuwa take. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum. Da ka annabi duk ƙaryata ka da suka yi, za a je lahira za su tabbatar da gaskiyanka. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, cikakken ladan ku ya rasulullahi zai kasance ranar kiyama ne. Sai yasa muke ta addu'a a nan. Wannan bawan Allah da su turawan nan suka kashe shi jiya a Khamenei, muna roƙo Allah, Allah ya sa yayi shahada, Allah ya sa yayi shahada, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya taimaki ƙasar Iran, Allah ya taimaki musulmai da musulmai a diyar da musulunci a diyar da suke. Allah ya sa ladansa shi ma ranar kiyama za a cika masa. Dan wani bidiyon sama an nuno da ba hanyar kenan, zaka ga yana ta kuka yana Allahumma arzuqna shahada, Allah ka azurta mu shahada, Allah ka azurta mu shahada. To Allah ya amsa roƙonsa. Wannan shi yake gwada maka duniya a babban zaci. Eh, tafi mushe, mushe yafi duniya kima gurin Allah. Manzo Allah ya ce da duniya kimarta ya kai fukafikin sauro, inji annabi. Ya ce da kafiri bai sha ko ruwa kurbi ɗaya ba, da Allah bai ba shi ruwa ba. Saboda wato duniya ba komai bace yan uwa. Kawai a daure di yanda za a yi a bi Allah sosai yanda ya kamata. To haka duniya take. Yanzu a ce irin wannan, a ce ka ga wani wanda yake tashi ya je ya yi kashi, ya share kashi da ƙanzan kashi a jikinsa, ya tashi ko tsarki bai da shi, irinsa ne kuma suka zo suka kashe shi. Ko da yake ba abin mamaki ba, ranar mun yi bayani Sayyidina Umaru haka shi ba kashe shi aka yi, Sayyidina Usmanu kashe shi aka yi, Sayyidina Usmanu wanda sai da ya zama shi Sayyidina Umaru ma zuwa da aka yi ta baya aka burma masa wuka ya mutu. In ya sha nono haka sai ka ga nonon da ya sha din yana fitowa ta hanjinsa ana gani, ta nan yayi shahada. Sayyidina Usmanu yana zuwa sai da aka yi daga abin nan tukunna, sassare shi, sannan aka daga shi aka juya shi aka yi masa yankan rago. Usman bin Affan fa, wanda annabi ke kiran shi da Zunnurai, ma'abocin haske biyu, ma'abocin haske biyu, ƴaƴan manzo Allah biyu ya aura, Zunnurai ne kenan, ma'abocin haske biyu. Haka aka yanka shi. Sayyidina Ali shi ma haka aka zo, Ibn Muljam ya zo shi ma ya soke shi, ya soke Sayyidina Ali. Haka ake, haka rayuwar take. Al-Imam Hassan jikan manzo Allah ne, amma haka aka ɗauki guba aka bashi, yana sha kawai sai ya ji wani abu a bakinsa yana tauna, sai ya ji hantarsa ce kawai ta narke, ya yi amanta yana tauna ta. Jikan annabi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu mai kama da annabi irinsa, wanda in sayyidina Abubakar ya daga shi zaka ji yana bi abi shabihun bin nabi la shabihun bi ali, haka yake faɗan da Imam Bukhari ya kawo, yana na fanshe ka da ran mahaifina da ran mahaifiyata, da annabi kake kama ba da Sayyidina Ali ba. Sayyidina Ali yana gefe sai kaga yana zaune yana dariya. Al-Imam Hassan aka yi shaguba aka narka hantarsa ya tafi. Al-Imam Hussein haka ya fita da mutane tsiraru, inda irin kisan da aka yi masa, wanda kuma masu cewa la ilaha illallah wai jikan annabi Muhammadu, wanda manzo Allah yake cewa da Al-Hasan da Al-Husaini su ne sayyida shababi ahlil janna, shugabannin matasa a aljanna. Amma haka aka je aka kwantar da al-Imam Husaini, mashi mashi sai da aka cire mashi a jikinsa ya fi 70.
Aka sa dawaki suka dinga tsalle a kirjinsa, sai da suka sa shi kirjinsa yi flat da ƙasa tukunna. Masu cewa la ilaha illallah ne suka yi masa haka, suka sa shi yayi flat a ƙasa al-Imam Hussein. Bayan suka yi haka, suka datse kansa kuma suka datsa kansa, suka kawo shi gaban Yazid dan Muawiya. Wannan jikokin manzo Allah ne. Haka kuma bayan wannan haka aka dinga biya zamanin Abbasiyawa. In an ce mutum jikan manzon Allah ne, a lokacin baka isa ma ka dinga cewa kai jikan manzon Allah ba ne. Farautan ku kawai ake yi, ana farautan ku ta ina kuke, ana so a ƙarar da annabi a ƙasa, a zamana cewa babu jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin ne yasa za ku ga irin su Maulan Musho Tijjani, ga su jikokin manzo Allah ne, amma kuma sai ku ga an haife su a irin yankin su abin nan su Algeria. Mutum sai yi mamaki, to kakanninsu ne suka gudu, ana sun daga kansu sai di nafsu zakiya, ana neman su, ana farautar ransu, duk suka gudu. Haka dai rayuwa take, sunnan rayuwa. Zaka ga bayan Allah haka take. Kuma wallah sai sa ka mutu a hannun wanda kake ganin sa shine mafi kaskanci. Shi Allah ba ruwansa, ba da wannan yake gwada imani ba, ba wannan ba ne ba wurin imani. To shi ma wannan bawan Allah sai bi Khamenei da yi shi ma kuma sharifi ne, sharifi ne, jikan manzo Allah ne. Domin kun san yawanci mutane ma za ku ga yawanci za ku dinga ganin sa da bakin rawani. To duk wanda kuka gan shi da bakin rawani, to irin wannan rawanin nasu in dai baki ne kamar dai yadda suka faɗa cewa sharifi ne. In ka gan shi da farin rawani kuma ba lallai ya zama sharifi ba. To haka dai aka yi ta bi duka, aka yi ta musu. Da haka muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya karɓi shahadarsa, Allah tabaraka ta'ala ya karfafi ƙasar Iran da dukkan sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Allah tabaraka ta'ala ya ce duka kun ga ba wai mutuwan ba, to bari ku ji wani zance. Allah sai ya ce faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nesanta shi daga shiga wutan jahannama, wa udkhilal jannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza. Wannan haƙiƙa ya dace. Duk rayuwan ba wai wannan ba ne, ba me ake cewa ba, ba mutuwan ba ne, a bayan mutuwan ka tarar da Allah lafiya, to shikenan. Wannan rayuwar duniya kowa ma zai mutu, za ta ƙare. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya nan da kuke ganin sa jin daɗi ne na rudi kawai, rudan mutane yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba an yuzahza anin nar, wanda duk yake so a nesanta shi ga wuta, wa an yudkhala aljanna, a shigar da shi aljanna. Manzo Allah ya ce fal tudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. To lallai mutuwarsa ta riske shi yana mai imani da Allah, yana mai imani da manzon Allah, yana mai imani da ranar kiyama. Manzo Allah ya ce wal ya'ti ila nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi, yayi wa mutane abin da yake so mutane su yi masa, inji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mawaki yana cewa al mautu babu wa kullun nasi dakhiluhu falaita shi'riya ba'da al babi maddaru. Annasu al mautu babu, shi mutuwa ƙofa ne, wa kullun nasi dakhiluhu, duk kowa da kowa sai ya shiga wannan ƙofa. Falaita shi'riya ba'da al babi maddaru, abin da da yake damuna bayan na shiga kofan, to wani gida zan tarar, shine matsala. Ba mutuwa ba, da ka mutu wani gida zaka tarar. Annabi yana faɗa a hadisi yana cewa alqabru awwalu manzilun min manazilil akhirah, kabari shine gida na farko daga cikin gidajen lahira. Idza kana khairan, in kabarin ka ya zamanto alkhairi, fa ma ba'dahu khairan minhu, abin da zai zo bayan kabari yafi kabarin alkhairi. Wa idza kana sharran, idan ya zamanto sharri kuma, fa ma ba'dahu sharrun minhu, abin da zai zo bayan kabari yafi kabari muni. Allah tabaraka ta'ala yana ga wa manzo Allah yana cewa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fa humul khalidun. Ba mu taba sa wani dan adam ya wanzu a doran ƙasa ba ya Rasulullahi. Afa in mitta, to annabi sallallahu alaihi wasallam dan yau an ce kai kayi wafati, fa humul khalidun, su da suke murna dawama za su yi? Ba dawama. Shi ma kuma muna yi da ake ganin yanzu yayi wafati, su za su dawama ne? Ba su dawama ba. Kullu nafsin za'iqatul maut, Allah ya ce duk wata rai mai dandana zafin mutuwa ne. Wala bulukum bisharri wal khairi fitina, Allah ya ce muna jarraban ku da sharri da alkhairi fitina a tsakanin ku, wa ilaina turja'un, amma gaba ɗaya dai duk gurin mu za ku komo. To za ku samu yadda Alqur'ani ya faɗa, waɗanda mala'iku suke karɓar ruhinsu mutum iri biyu ne yadda Alqur'ani ya faɗa. Akwai na farko wanda allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim fa alqaw salama, akwai waɗanda mala'iku suke karɓar ransu su zo za su kashe su, kaman kafirai kenan wanda suka zalunci kansu. Daga sun ga mala'ikan mutuwa kawai alqaw salama shikenan, sai su zubar da kayan yaƙi, su ce ai mu mun yi saranda, ma kunna na amalu min su'in. A duniya ma sai su ce wa mala'ika mu ba ma aikata wani aikin sharri. Allah tabaraka ta'ala ya ce bala, kuna aikatawa, ƙarya kuke. Inna Allah alimun bima kuntum ta'maluna, Allah ya san abin da kuke aikatawa a gidan duniya. Allah sai ya ce fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha.
Da aka ku shiga ga jahannama nan, ga ƙofofinta, ku shiga ta ƙofofinta. Fa bi'sa maswal mutakabbirin, makoman masu girman kai yayi muni. Sannan kuma akwai mutane na biyu, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina, akwai waɗanda su kuma mala'iku sukan karɓi ransu suna cikin jin daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wato yanda ake kamar yanda za mu gani akwai wato magana ake cewa yanda ake karɓar ran mumini da yanda ake karɓar ran kafiri. Shi mumini in za a karɓi ransa, kamar ka samu sillin gashi, dogon gashi haka. Idan ka samu sillin gashi sai ka samu irin garin fulawa ko a kwan fulawa ɗin nan, ba shine mai laushi ba, a ce gashin yana ciki, sai a ce ka zare. Akwai wahala? Kaga za ka zara gashin ne kawai sir haka zai fita. To haka ake cire ran mumini. Amma su yadda kuma aka sifanta cire ran kafiri, shi kuma kafiri ka kaddara yanzu mutum ne kawai sai bishiya sai ta fito ta tsuro tun daga duburarsa. Idan ta tsuro duk daga duburarsa sai ta yi rassa ta cikinsa, ta bayansa, ta fito har ta kwakwalwansa haka, duk ta yi rassa, ta fito ta jikinsa duka ta yi rassa. To wannan ran shine ran kafiri. Sai a zo a ce za a cire, ana so a tsige shi. Ya kake sifantawa? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka ake karɓar ran kafiri, ya fi haka ma muni. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana dama mala'ikun akwai wannazi'ati gharqa, masu fincike ran kafiri, nazi'insa suke, akwai kuma wannan shidati. To Allah ka sa su ne namu, masu wanda suke zarare kuma cikin kwanciyar hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda mala'iku suka kashe su, zaka ga Allah ya ce musu, ya quluna, zaka ji mala'ikun suna ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Tun daga nan duniya zaka ga mala'iku suna rarrashin ka, suna rarrashin ka, suna cewa salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna, ku shiga aljanna, aikin ku yayi kyau, ku shiga aljanna, aikin ku yayi kyau. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya rawaito wani hadisi, sayyidina Ibrahim al-Khalil alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, wata rana mala'ikan mutuwa ya zo gurin Annabi Ibrahim. Da ya zo gurin Annabi Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya tambaye shi, ya ce masa an yuriyahu kaifa yaqbidu ruhal mu'min, ya ce ka kwatanta min in zaka karɓi ruhin mumini a wani irin kama kake zuwa. Faqala lahu, sai mala'ikan ya ce masa to isrif wajhaka anni, to kawar da kanka, kar ka dinga kallo na, kau da kanka. Annabi Ibrahim sai ya haka, sai ya kau da kansa. Da ya kau da kansa, sun nazara ilaihi, sai ya ƙara juyowa. Mala'ika ya ce juyo. Da ya juyo, fara'ahu, Annabi Ibrahim sai ya ga mala'ikan nan fi surati shabin hasani sura, ya ga mala'ikan nan a suran wani saurayi, kyakkyawan suran da bai taɓa ganin mai kyau irinsa ba. Hasan siyabi, ga wani irin kyan kaya da bai taɓa ganin irin kyan kayan ba. Ɗayibin ra'ihati, ga ƙanshi da Annabi Ibrahim bai taɓa jin irin ƙanshin ba. Hasanil basharati, fatar jikinsa in ka gani kyansa ya shige misali. Annabi Ibrahim sai ya ce wallahi na rantse da Allah, law lam yalqal mu'minu min as-sururi shay'an siwa wajhika kafahu. Da a ce mumini in ya zo mutuwa babu wata aljanna da Allah zai bashi, iyakan abin da Allah zai bashi ya kalli wannan sifar taka mai kyau, wallahi ya ishe shi, in ji Annabi Ibrahim. Sai ya ƙara tambayarsa, sai ya ce to yanzu kuma arini kaifa taqbidu ruhal kafiri, nuna min yanda kake karɓar ruhin kafiri kuma. Yace nuna min yanda kake karɓar ruhin kafiri. Faqala la tudiqu zalika, malaika mutuwa sai ya ce Annabi Ibrahim ba za ka iya ba. Faqala Annabi Ibrahim ya ce bala zan iya, arini, nuna min zan iya. Sai ya ce Annabi Ibrahim isrif wajhaka anni, to juyar da fiskanka kar ka kalle ni. Fasarafa wajahu anu, Annabi Ibrahim sai ya juyar da fiskansa haka. Summa nazara ilai, sai ya ce Annabi Ibrahim to kalle ni. Da Annabi Ibrahim ya kalle shi ya ce fa iza suratu insanin, sai ga suran wani mutum aswad baƙiƙirin, rijilahu ƙafafuwan mutumin fil ardi sun dire da ƙasa, wa ra'asuhu amma kansa fis sama ya dangane da sama. Yace ka aqbahi ma an tara in mina sura, ya ce tunda mutum yake bai taba ganin wani mummunan abu, wani mummunan sura irin wannan ba. Yace bayan ya jingine ta kulli sha'ratin min jasadihi lahibu narin, kofofin gashinsa a kowane kofan gashi wuta ne yake bulbula haka, fa wuta yana ci. Faqala lahu, sai Annabi Ibrahim ya ce masa wallahi na rantse da Allah, law lam yalqal kafiru, da a ce kafiri bai samu siwa nazaratin ila shaksika lakafahu, a ce bai samu shiga wutan jahannama ba, kawai ya kalle ka a yanda kake ɗin nan, wannan ya ishe shi bala'i, ya ishe shi azaba. To yan uwa, da aka limisli hadha falyamalil amiluna ko Saboda irin wanda ake so mutum yi ta aiki, dukkan mu muna sabo, ba wanda baya sabo, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Amma muna gaya muku wannan abin, duk mai la ilaha illallah nasibin sa aljanna ne. Ku dage da la ilaha illallah, ku yi ta faɗa, tana da alƙawari za ta halatto maka in ka zo mutuwa, billahi lazi, wallahi tallahi, ka rayu da ita, tana da alƙawari za ta halatto maka. Shi ɗan adam yana mutuwa ne akan abin da ya rayu, sannan kuma wa yub'asu alama mata alayhi, ana tashin sa akan abin da ya mutu ne. Wani mutum ya je ga Annabi Isa ya tashe shi, daga cikin irin wanda ya tashe su sun mutu. Annabi Isa ya daga shi, yana tashi kawai sai ya fara himari himari, jakina jakina. Da aka je aka bincika sai aka ga ashe fashin jakin aka yi masa aka ƙwace, da aka ya mutu da jin zafin jakin, ana tashin sa sai tashi da ciwon jakinsa jakinsa. Sai sa Annabi yake faɗa kullum, jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Ku yi ta jaddada imaninku da faɗin la ilaha illallah. In kana zaune karka ko akan shadda kake, kai ta faɗa, kai ta faɗa kawai, ba ruwanka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur rasulullah, la ilaha illallah. To in Allah ya yarda zaka ga alƙawarinta in ka zo mutuwa, wallahi insha Allah za a ga alƙawari. Kuma Annabi ya ce wanda ya faɗe ta shikenan, kana cikawa da ita an gama. To da ka duk wannan azaban da ake yi ana gargaɗi ne, amma in Allah ya yarda duk al'umman manzo Allah za su shiga aljanna insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake sifanta wannan halin da kuka ji an sifanta mutum in ya zo mutuwa. Ubangiji yana gaya mana cikin Suratul An'am, yana cewa walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut, da a ce zaka ga azzaliman mutane fi ghamaratil maut suna magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, ga mala'iku suna miƙa wa azzalimai hannayensu suna ce musu akhriju anfusakumul yawm, yau ku ciro ranku da kanku, tujzauna azabal huni al yawma akhriju anfusakum, ku ciro ranku, al yawma tujzauna azabal huni, yau za a saka muku da azaba na walakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq, saboda abin da kuke faɗa wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba na gaskiya ba, kuna masa shirka, wa kuntum an ayati tastakbiruna, ya zamanto ayoyinsa kuke wa girman kai. Ubangiji ya ƙara cewa a cikin Al'amfal, walau tara iz ya tawaffal ladina kafarul mala'ikatu, da zaka ga lokacin da mala'iku suke zararan waɗanda suka kafurce, yadribuna wujuhahum, mala'iku suna marin fiskansu, wa adbarahum, suna marin bayansu, ta ƙeyansu kenan. Ka san walakanci ya kai walakanci yayi. Ko a haka yanzu mutum ya maka haka fal ya mare ka, kuma ya juya ta ƙeye ma ya mare ka, ai ka sai walakanta ka. To haka mala'iku suke yi wa kafirai in za su cire ransu, suna ce musu zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba na wutan jahannama. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah yana cewa aksiru dhikra hazimal ladzati. Annabi ya ce ku yawaita tuna hazimal ladzati, mai yanke jin daɗi. Kana zaune da ƴaƴanka da iyalanka da ƴan uwanka, ko kina zaune da ƴaƴanki da komai, sai a yanke jin daɗin. Mutuwa kenan. Annabi ya ce ku dinga yawaita tuna mutuwa. Sai sa ake son mutum ya dinga ziyara makabarta. Ana son, manzo Allah ya ce da na hana ku ziyarar makabarta, amma yanzu ku dinga ziyarta. Musamman ka samu hali ran Juma'a, kana da wani mahaifi ya rasu ko mahaifiya ko wani dan uwa, kai ko baka da kowa wanda ya rasu, ka je ka ziyarci yan uwanka mu'minai, ka shiga kai sallama, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum la yakun. Kuma yanda kaga cewa yanzu kana zaune da dan uwanka ko wanka ko wani, zaka je ka ziyarce shi, yar in ya ganka, musamman ya kwana biyu bai ganka ba, ya ji daɗi, na ga wani, na ga wani. To haka wanda naka in ya rasu, in ka ziyarce shi yana farin ciki, ah, wane yau kai ne ka zo mana, alhamdulillah. Ka yi addu'a ya ji daɗi, ya san ka zo, ya san ka zo ka ziyarce shi. To irin wannan kuma in ka shiga ka kalli duk filin makabartan nan malam, gashi nan iya ganin ka kawai zaka ga duwatsu ne kawai, ga mutane a kwakwance. Ka tuna cewa kai ma wata rana nan ne kuma makoma. To zaka ga mutum zuciyarsa tana ɗan daidaita akan waɗansu abubuwa, zuciyarsa tana daidaita akan waɗansu abubuwa. To haka Annabi yake faɗa, ku tunga tuna hazimal lazzati. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana an tambayi Annabi, wani mumini ne ya Rasulullahi mafi hankali a cikin muminai, wa ya fi hankali? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aksaruhum zikran lil maut, wanda ya fi su yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu, wanda ya fi su kyautata abin da zai zo bayan mutuwan, isti'dadan, yana ma mutuwa shiri. Ula'ikal aqyasu. Manzo Allah ya ce waɗannan su ne masu kaifin hankali. Allah ya sa mu dace. La tublawunna.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عظم الأمور. Allah tabaraka ta'ala yana rarrashin manzo Allah da sahabbai, kai ma kuma ana rarrashin ka. Allah ya ce latublawunna, wallahi haƙiƙa tabbas Allah zai jarrabe ku, za ku ga jarrabawa, za ku ga imtihani iri-iri, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku. Yanzu ka duba abin da gobarar da ta fara a Kano kwanan nan, biliyoyin kuɗi ta lashe, biliyoyi ta lashe. Fi amwalikum, jarrabawa za ka yi ta gani akan dukiya, yau kana da shi gobe ka karye, Allah ya tsare. Wa anfusikum, haka akan kawunanku, yau kana da lafiya gobe baka da lafiya, a yau ɗanka yana da lafiya gobe bai da lafiya, yau yana raye gobe baya raye, a jarrabe ka akan kanka. Allah tabaraka ta'ala ya ce wala tasma'unna minal ladina utul kitaba min qablikum, sannan za ku dinga ji daga wajen waɗanda aka ba su littafi kafin ku, Yahudu da Nasara kenan, za ku dinga jin wa minal ladina ashraku, da wajen mushrikai ma duk za ku dinga jin azan kasira, cutarwa wanda yake mai yawa, za su cutar da ku, za su cutar da ku. A cikin waɗannan Yahudu, Nasara, Kirista kenan ko, da kuma ashraku, alladina ashraku, mushrikan Makka, waɗanda suka fi dama dama yanda Alqur'ani ya faɗa a cikin dangi ukun nan sune Kiristoci, sun fi kusa, sun fi nuna mana soyayya yanda Alqur'ani ya faɗa. Sannan sai Yahudawa mun ɗan fi kusa kusa da su, sannan kuma sai wanda suke shirka. Sai yasa ma Alqur'ani ya halatta maka zaka iya auren mace Kirista, zaka iya auren mace ba Yahudiya, amma Kirista ya fi kusa da kai yanda Alqur'ani ya faɗa, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda, zaka samu waɗanda suka fi ƙin jinin musulmai Yahudawa. Yanzu duk yaƙin nan da ake yi, ita kanta America tilasta mata aka yi ta shiga, tilasta mata aka yi ta shiga. Asalin mai yaƙin Isra'ila ce, ita ce take ta wannan abu, take ta wannan kashe-kashen da ƙasashen Larabawa, ita kaɗai fa a Middle East, ita kaɗai ce, amma ta hana kowa zaman lafiya. To haka Allah ya faɗa, wala janna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku, da wanda suke shirka suna kin ku, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu, amma zaka samu wanda suka fi kusa da mu'minai, alladina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu kiristoci ne. Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbiruna. Zaka samu a cikin su suna da malaman su na fada fada na coci, kuma a cikin su akwai waɗanda ba su da girman kai. So haka zaka dinga samu, da haka za ku dinga jin abubuwa waɗanda suke cutarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ku ji cutarwa mai yawa, za a jarrabe ku. Amma wannan jarrabawan Allah ya ce wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umuri. Hakurin ku da jin tsoron Allah kun nan yana daga cikin azaimul umuri, manyan al'amura da Allah zai saka muku da shi. Sannan jarrabawan ma da aka yi muku min azaimul umuri, shi ma yana daga cikin manyan al'amura. Sai sa Allah yake faɗa cikin suratul Baqara ko wala nabluwannakum bi shay'in, Allah ya ce wallahi za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi, za mu jarrabe ku da tsoro. Tsoro, ka duba yanzu halin da ake ɗazu nake ganin wani bidiyo, mutanen garin Alƙaliyar ɗin nan, wai me kace suna Nasarawa Mansur, sun fito haka da matansu da dabbobinsu suna kaɗawa. Alkhawf, a sa maka tsoro haka kawai ka ji baka da nutsuwa. Ba hali yanzu waye za ka ce mai akwai wanda yanzu ka bashi ko miliyan da ya ka bashi ka ce tashi daga nan ya tafi Zamfara a mota, bare je ba, saboda ya san an kama shi miliyan ɗin ba ya ta kuɓutar da shi. Alkhawf kenan, kana tafiya kana ɗarɗar, kana jin tsoro. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, Allah ya ce za mu jarrabe ku da yunwa. Kaga lokacin bara an yi yunwa ko? An yi yunwa mala. Tafasa zaka gani, tafasar da da ana ganin ta in ta shigo ana aske ta ba a san ganin ta, amma sai kaga tafasa gashi nan ana aunar da bushashshiyar ta kwano kwano, ba kuma goshi. Wal ju'i malam, Allah zai jarrabe ku da yunwa. Saurara, saurara, Allah zai jarrabe ku da yunwa, Allah ya tsare mu. Wa naqsin min al amwali, za a jarrabe ku da rashin kuɗi, yau akwai gobe babu, duka dai.
Wal anfusi, Allah zai jarrabe ku hatta akan kawunan ku, yau da lafiya gobe ba lafiya, yau ana raye gobe ba a raye. Was samarat, Allah zai jarrabe ku da rashin 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan itatuwan ku ma ko shuke-shuken ku ne ku shuka abin ya kiyaye, damunar ta kita zo ku ga shuka ya bushe ƙwarai. To duk mumini yana daga wannan jarrabobin. Amma Allah ya ce wa bashiris sabirina, kayi albishara wa masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda in musiba ta same su suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din, yan uwa, duk bala'in da ka shiga ka dinga faɗa. Akwai sahabiyar da mijinta ya mutu, ta mijinta nan mai tsanta yana son ta, shi yake dan mata wanke wanke, shi yake mata girki, shi yake mata shara. Kai haka kake wa matanka? Haka sabba annabi suke. Wallahi na gaya maka, sai mijinta ya mutu a wajen yaƙi, ta shiga damuwa ƙwarai. Sai ta tuno manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya jarrabe shi da musiba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai canza masa da mafi alkhairi. Nan take kawai sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ta faɗa haka shikenan ta zauna, ta gama iddanta. Tana gama idda sai ta ji an gwangwasa ƙofa. Aka ce, ta ce waye? Aka ce Annabi Muhammadu ne zai ce sa. Manzo Allah ya ce na ga halin da kike ciki, in kina so ina son zan aure ki. Allah ya canza mata da mafi alkhairi ko ya canza? Da kanta take faɗa, ta ce da na faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai Allah ya canza min, da ina ganin mijina mai tausayi ne, sai Allah ya bani mai tausayin kaunu gaba ɗaya kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Sai gobe in Allah ya kai mu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.